Ɗan wasan tsakiya Arda Güler ya zaɓi Real Madrid maimakon zuwa Barcelona. Arda Güler ya yanke shawarar rattaba hannu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a rahoton da Fanatik Yakub ya rawaito. Ɗan wasan na Turkiyya Arda Güler ya zaɓi Real Madrid ne kan ya je Barcelona, inda ƙungiyoyin biyu suka yi masa tayi. Real Madrid za ta biya ɗan wasan na Fenerbahce Euro miliyan 20. Abin da aka rawaito shi ne cewa za a ba su aron shi na kaka ɗaya. Arda Güler yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan Fenerbahce a halin yanzu. Ɗan wasan yana da daraja sosai, ya iya ƙwallo, ga yanka. A kakar wasa da ta wuce ya zira ƙwallaye shida tare da taimakawa Fenerbahce a gasar. To a nan ma ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Roberto Firmino ya koma Al Hilal. Ɗan wasan ya ƙulla yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Firmino ya yi nasarar kammala gwajin lafiyarsa zuwa gasar Saudi Pro League a safiyar yau kuma ya sanya hannu kan dukkan muhimman takardu. Ɗan Brazil ɗin ya rattaba hannu kan kwantiragi har zuwa kakar shekarar 2026. Firmino ya bar Liverpool ne bayan kwantiraginsa ya ƙare a bana. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya buga wa Liverpool wasanni 362 inda ya zira ƙwallaye 111 sannan ya taimaka aka zira ƙwallaye 79. To a nan ma ɗan wasan Chelsea Mason Mount ya sanar da barin ƙungiyar, inda ake sa ran zai koma Manchester United. Zai rattaba hannu a cikin nasa nan babu jimawa. A wani saƙo da ya wallafa a shafin na Instagram ya ce yana gode wa magoya bayan Chelsea sosai. Idan aka yi la'akari da raɗe-raɗin da aka yi a watanni 6 da suka gabata, maganar ta tabbata: Mason Mount ya yanke shawarar barin ƙungiyar ta Chelsea.